اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Da taimakon Allah madaukakin sarki, a wannan yammaci mai albarka, yammacin ranar Juma'a, sannan a wannan mahalli mai albarka, ɗakin Allah, ina so da taimakon Allah na yi magana akan abubuwa muhimmai guda uku. Abu na farko shine aƙida, abu na biyu ibada, abu na uku mu'amala. Insha Allah kowanne zan yi a ɗan gurguje. Da farko, in an ce aƙida, ana nufin alaƙar bawa da mahalicci subhanahu wa ta'ala. Me ya kamata mutum ya sa a zuciyarsa dangane da abin da ya shafi Allah subhanahu wa ta'ala? To da farko mu sani shi Allah subhanahu wa ta'ala ba bawa ba ne, shi ne ya halitta. To tunda shi ne ya halicci bayi, shi ba bawa ba ne, to dole ne mu sani cewa komai nasa ya saba da na irin bayi. Sunayensa ba irin sunayen bayi ba ne, siffofinsa ba irin siffofin bayi ba ne, ayyukansa ba irin ayyukan bayi ba ne. Sunayen Allah subhanahu wata'ala ba a bawa wani Allah sunan Allah. Sunan Allah na Allah ne subhanahu wata'ala. Haka siffofin Allah, siffar Allah ta Allah ce, ba a bawa wani bawa siffar Allah subhanahu wata'ala. Haka nan ayyukan Allah, ba a ba wani bawa aiki daga ayyukan Allah subhanahu wata'ala. Shi wannan Allah ba jiki ba ne da shi, ballantana a ce a guri kaza yake ba a guri kaza yake ba. Tambayar kanka yaya Allah yake, wannan ba daidai ba ne. Shi Allah imani ake yi da shi maɗaukakin sarki. To da me za mu yi imani da Allah? Na farko mu yi imani mu yadda da cewa Allah mai iko ne akan dukkan komai. Shi yasa a Ƙur'ani sama da guri 30 ya faɗi cewa innahu ala kulli shay'in qadir. Shi mai iko ne akan komai. To tunda shi mai iko ne akan komai, ashe duk abin da kake buƙata, duk abin da kake so, duk abin da ya dame ka kake so a yaye maka, wanda zai maka komai shine Allah subhanahu wata'ala. Sannan ya gaya mana mulkin sammai da mulkin ƙasai da mulkin abin da yake tsakaninsu nasa ne. Shi yake mulkarsu, shi yake juya su, duk yanda ya so haka suke kasancewa, haka suke yi masa biyayya. To ashe tunda haka Allah yake, to duk mai neman wani abu a gurin Allah subhanahu wata'ala zai nema. Shi Allah subhanahu wata'ala idan ya so zai bawa bawa abu, to ba a yin kame-kame, ce sai an kawo dabba iri kaza, sai an yanka kaza mai nau'i iri kaza. Duk Ubangiji babu ruwansa da wannan. Shi roƙonsa ake yi. Idan yayi niyya zai bayar, zai bayar. In bai niyya ba zai bayar ba, ba zai bayar ba. Idan mulki kake nema, a gurin Allah zaka nema. A cikin Alƙur'ani yana cewa qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Komai nasa ne subhanahu wata'ala. Idan abin duniya kake so ka samu, kuɗi ko makamancinsa, to shi ma shine mai azurtawa. Wallahu huwal ganiyyu wa antumul fuqara. Allah shine haƙiƙan mawadaci, ko kuma mabukata ne. Haka wadata, tsuran buƙata tana gurin Allah subhanahu wata'ala. Idan wani abu kake so na wadatar duniya, gurin Allah zaka koma. Idan haihuwa kake nema, Allah zaka roƙa. Yana faɗa yana cewa ya habu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukura aw yuzawwijuhu dhukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima. Kaga shi yake ba da haihuwa. In ya bayar ta bayu, in bai bayar ba, ba wanda zai iya bayarwa in ba shi ba. To dole ne musulmi mumini ya yarda da cewa Allah subhanahu wata'ala shi yake ba da komai. Da aka kakka wahal da kanka.
Duk abin da kake so nema a gurin Allah, yana bayarwa. Ba wani abu da ya fi ƙarfinsa, babu abin da baya iya bayarwa, subhanahu wa ta'ala. Abin da ba zai baka ba in ka nema, ba dan babu ba ne, sai dai abubuwan da ya gindaya ba zai bayar ba. Yanzu misali, kamar bawa ya zo yana roƙon Allah ya sa ya zama annabi a wannan zamanin, kaga ba zai samu ba. Amma ba dan Allah ba zai iya ba, dan Allah ba zai iya ba. Babu abin da ba zai iya ba, amma ba zai yi ba. To wannan na ba da misali ne don ka gane duk girman abin da yake damunka a gurin Allah ba komai ba ne, kai ne a gurin ka yake da girma. Nana Maryam alaihassalam, lokacin da aka tura mata mala'ika Jibrilu ya je a siffa ta mutum, ta ce a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, ina neman tsari a gurin Allah daga gare ka in dai kai mai tsoron Allah ne, ka tafi gaban guri. Me ya ce mata? Ce inni innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. Ubangiji na ne ya aiko ni dan zai baki ɗa. Sai abin ya bata mamaki, ta ce anna yakunu li gulamun, ta yaya zan haifi ɗa? Walam yamsasni bashirun, namiji bai taɓa taɓa jikina ba. Walam aku baghiya, kuma ni ba karuwa ba, ta yaya zan samu ɗa? Kaga ta yi mamakin za ta samu ɗa. Wace amsa mala'ika Jibril ya bata? Ƙala kazaliki ƙala rabbuki huwa alayya hayyinun. Ubangijinki ya haka ya faɗa, kuma wannan a gurinsa ba komai ba ne. To tunda ta san Allah, mai ta yi? Shikenan, sai ta sallama, ta miƙa wuya. Cikin ƙanƙanin lokaci ta ɗauki cikin Annabi Isa, ta yi naƙudar Annabi Isa, ta haifi Annabi Isa gaba ɗaya a cikin awa ɗaya. Da cikin da naƙudar da haihuwa duk ba a yi awa ɗaya ba. Wannan me yake nuna mana? Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Haka idan kana son wani abu, koma gurin Allah, shi yake bayarwa. Idan wani abu kake so a ije maka na musiba, koma gurin Allah, zai ije maka. Duk wata buƙata zaka samu a gurin Allah subhanahu wataala. To wannan dangane da Allah kenan. Sannan annabawansa alaihi salatu wassalam, Allah ya aiko annabawa, su ne mafiya darajar halitta. Annabawan nan ya yi su iri-iri, a cikinsu ya zaɓi manzanni wanda ya aiko su da risala su zo wa mutane. A cikinsu sai ya ambaci wasu a cikin Alƙur'ani, wasu bai ma ambata ba. Da haka annabawa, manzannin da Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani manzanni 25 ne, amma ba dan su kenan ba, ragowar ba mu san su ba dan bai faɗa mana su ba. A cikin 25 ɗin sai ya zaɓi guda biyar, ya ce su yake cewa ulul azmi minar rusuli, su ne shugabanni a cikin manzanni. Su ne Annabi Nuhu alaihi salam, Annabi Ibrahim alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam, Annabi Isa alaihi salam, da kuma katimul anbiya'i wal mursalina sallallahu alaihi wasallam. Suka zama su biyar, su ne ulul azmi minar rusuli. Sai fifita su akan ragowar manzanni. A cikin biyar ɗin sai zaɓi guda ɗaya, ya ce shi ne masoyinsa, shi ne tsarkakakken bawansa, shi ne zaɓaɓɓensa, shi ya fifita akan duk abin da ya halitta, shi ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To dole ne duk musulmi ya imani da wannan. Kada ka ji cewa na yarda da annabinmu amma ban yarda da annabuwa na ba. Daga sanda ka ƙi yarda da wani annabi daga cikin annabawa, to imaninka ya samu matsala. To sannan Allah ya saukar da littattafai kafin Alƙur'ani. An yi littattafai da aka saukar daga sama, su Zabura, su Attaura, su Injila, su Suhufi Ibrahim, da ma waɗanda ba mu san su ba dan bai ambace su ba. Amma ya saukar da saƙonni da dama zuwa ga bayinsa. Amma babban saƙon da babu irinsa shine Alƙur'ani. Kuma daga saukar Alƙur'ani ya shafe ragowar dukkan wahayin da ya gabata. Ya zama da Alƙur'ani kaɗai za a yi aiki, shine ƙarshen saƙo wanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar a doron ƙasa. To dangane da littafai kenan. To sannan akwai wasu bayi da ake ce musu mala'iku. Mala'ikun nan bayi ne, ba alloli ba ne, su ma bayin Allah ne. Su ma suna da buƙata a gurin Allah, su ma suna tsoron Allah, su ma Allah suke bautawa, su shi suke so su yarda da su su ma. To wannan bayin na Allah su ake ce mala'iku. Mu yadda da su, mu yadda akwai su, kada mu ƙaryata su mu ce babu wani mala'ika.
Tunda Allah ya ce akwai, akwai, kuma idonmu baya iya ganin su. Ba kuma mataimakan Allah ba ne, dan ba sa taya Allah aikin komai. Kawai wani ramzi ne da Allah ya sa dan hankalin mai iya ganewa. A ce ga mala'ikan mutuwa, ga mala'ikan da yake kula da kaza, mala'ikan da yake kula da kaza, ko babu su abin da Allah ya tsara shi zai tabbata. Da haka mu gane cewa su ma wani ramzi ne da Allah ya ajiye don mu imani da su. To sannan mu imani da ranar lahira. Lahira wata rana ce da za ta zo a nan gaba. Duk mai hankali zai yi tanadi saboda ita, ko ba daɗe ko ba jima, wannan ranar tana nan tafe. Waɗanda ma ake ce musu da hariyun, waɗanda su ba su yarda da tashin alƙiyama ba, su suna ganin kawai wai rayuwa jujjuyawa take yi. Amma suna wata falsafa, idan an haife ka a wata ƙasa ka gama rayuwa ka mutu, to za a iya haifar ka a wata ƙasar daban ka ƙara yin wata rayuwar. Wannan su ake cewa da hariyun. Wannan falsafar ta ƙarya ce. Abin da za ka gane, duk abin da yake gudana a doron ƙasa akwai mai yinsa. Idan kana da gona ba kai shuka ba, lokacin girbi yayi, ka ɗauki abin girbi da buhunhuna ka tafi gona, me za ka yi? In mutum ya ganka ma sai ya gaya ma wata siffa ta mara hankali, dan baka shuka abin da za ka girba ba. To haka lahira take, ko kuma in ce haka Ubangiji yake da duniya da lahira. Shi ma shi yake tafi da su. Duk abin da kaga yana faruwa shi yake sarrafa su. Da ba mai sarrafa su da ba su kasance ba. Kullum rana ta hudo, rana ta faɗi, rana ta hudo, rana ta faɗi, wata ya hudo, in ya ƙare ya faɗi. Wannan ya nuna maka akwai mai yin wannan aikin. Lokacin damuna sai a yi ruwa, in damuna ta wuce sai a yi sanyi, in sanyi ya wuce sai a yi zafi. Wani bai taɓa hana wani zuwa ba. Ina jin duk cikinmu nan ba wanda zai taɓa cewa ga wata shekara an yi sanyi an yi damuna amma ba a yi zafi ba, ko kuma a ce an yi sanyi an yi zafi amma ba a yi damuna ba. Ba a yin tsallake. To wannan ya nuna mana ashe akwai mai sarrafawa. To ire-iren waɗannan abubuwan su ake cewa aƙida. Kawai mu yadda da Allah subhanahu wata'ala, mu yadda da ayyukansa, mu yadda da sunayensa, sannan mu yadda da annabawansa gaba ɗaya, mu imani da su, mu imani da littafan da ya saukar, mu imani da mala'iku, mu imani da ranar lahira. To sai kuma ƙaddara. Ƙaddaran nan ita ce duk abin da ya same ka an rubuta shi. Ba wani abu da za ka iya yi a doron ƙasa ya zama kai ne ka kawo shi. Ƙoƙarinka ba zai sa ka samu abin da ƙaddara ba ta ce naka ba ne. Sakacinka ba zai sa ka rasa abin da ƙaddara ta ce naka ne ba. Duk abin da fil azal Allah ya ƙaddara naka ne, komai sakacinka sai ka samu, dan ya ce naka ne. Duk abin da ya ce ba naka ba ne, komai ƙoƙarinka ba za ka samu ba. To wannan shi ake nufi aƙida. Mu amincewa Allah subhanahu wata'ala, mu imani da shi. Idan wani baƙin ciki ya same mu, damuwa ta same mu, mu koma gurinsa, mu kai kuka gurinsa, mu nemi taimakonsa, mu nemi ɗaukinsa. Mu musulmi muna da majingina, ba daidai muke da waɗanda ba su da addini ba. Wanda bai da addini shine yake kame kame. In abu ya same shi ya shiga damuwa, sai ya ɗau bindiga ya harba kansa. Kaga ya ƙara kansa damuwa kenan, tunda wuta zai tafi kuma. Kaga babu dabara a ciki. To mu musulmi ba haka muke ba. Duk girman musiba an ta same ka, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka gama da wannan musibar. Kaga cikin sakanni zaka faɗa, amma wannan musibar duk girman ta Allah sai ya sauƙaƙa maka ita, kuma za ta wuce, sannan zai musanya ma da abin da ya fi alkhairi in dai ka miƙa wa Allah wuya. To wannan kashi na ɗaya kenan, aƙida. Sai abu na biyu shine ibada. Kaga aƙida daban, ita aƙida a ina ake yin ta? A zuciya. Ita aƙida zuciya ce take ƙudircewa, zuciya ce take yadda, zuciya ce take amincewa, shine aƙida. To sai kuma ibada. Ita kuma ibada gabbai ne suke yi. A zahiri za a ga kana yi, saɓanin aƙida. Yanzu ba wanda zai ganka a zahiri ya ce eh, da ganin wannan mai tauhidi ne, amma da ganin wannan ba shi da tauhidi. Wannan duk a zuciya yake. Duk aikin da mutum yake yi, kakka mai hukunci da aikin zahiri. Kana mai hukunci da aikin zahiri, to kai ma ka aikata laifi, domin ka nuna kamar ka san zuciyarsa. Ita ko zuciya Allah ne kaɗai ya santa. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam yake yawan gaya wa sahabbansa, ya ce musu attaqwa ha huna, sai ya nuna zuciyarsa, ya ce tsoron Allah a nan yake, ya nuna zuciya.
Yana so ya gaya mana kada kai wa mutum hukunci da zahiri. Ko kaga yayi kaza ko kaga bai yi kaza ba, ka ce ai da ganin wane ba shi da imani, ko da ganin wane ma musuluncinsa bai kankama ba. A'a, in kana so ka faɗi haka, to ka bari sai ka leƙa zuciyar tasa. In baka leƙa ba, kakkai masa hukunci. In kai mai hukunci kuma, ka shiga gonar da ba taka ba. To ita kuma ibada, ita a zahiri ake ganinta, gabbai ne suke yi. Misali sallah, kaga ido ne zai ga kana yin sallah. Haka azumi, gabbanka ne za su yi azumi. Haka aikin haji, haka zakka, da gabbanka za ka yi da dukiyarka. Ita ibada da gabbai ake yi.